يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد ينقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاتر قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 8 ga watan uku a Gregorian kalanda 2026. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna, wanda kenan cikin fadar jihar Gombe a nan anguwar Bolari, a kuma kan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura tamu mai albarka, Suratul Luqman, kuma ita ce sura ta 57 idan ka kirgo daga sauka daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ita ce kuma sura ta 31 idan ka ƙirga daga Fatiha a Ƙur'ani zuwa Minal Jinnati wan Nas. Sannan tana ɗauke da ayoyi 34, kuma mun kwana a nambar aya ta 12, za mu tashi a nambar aya ta 13. Haka ne, Alaramma? To bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
Na'am.
وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Na'am.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh qala Luqmanu libnihi, tuna lokacin da Luqmanu ya gaya wa ɗansa, wa huwa ya'izuhu, a lokacin Luqmanu yana yi wa ɗan nasa wa'azi, yana ce masa ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billahi, kar kai wa Allah shirka. Wannan ita ce nasiha ta farko da za ka yi wa kowanne mutum a duniya. Kuma duk mutumin da ya maka nasiha akan cewa kar ka yi shirka ga Allah, to ya gama ma nasiha. Domin duk duniya kana iya yi wa Allah komai, ku iya samun sasantawa tsakaninka da shi, amma ban da shirka. Shirka idan ka tafi da ita lahira, to in ka shiga wuta ba za ka fita ba. Allah ka tsare mu daga shirka, karamarta ko babbarta. Don haka sai ya tashi ya ɗauki nasiha mafi tsada, nasiha magana mafi girma wacce tafi kowace girma a duniya, sai ya fara masa nasiha a kanta. Da haka har kullum idan ka zo za ka fara nasiha, ko za ka fara wa'azi, ko za ka fara faɗakarwa, ko za ka fara jan hankalin mutane, to ka fara gaya musu su ba wa Allah haƙƙinsa tukunna. Ina fata an fahimci magana. Yasa da Annabi ya zo zai wa wani daga cikin sahabbai nasiha, sai fara ce masa ihfazillah ya hafazka, kiyaye Allah tukunna sai shi Allah ya kiyaye ka. Ina ma'anar wannan? Ubudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, kar kuma ku haɗa shi da kowa cikin bauta. Kuma kaga Luqman duk da ba annabi ba ne, amma ya ɗauki salo irin na suwa, irin na annabawa. Shine kafin su yi muku magana akan sallah Ko azumi ko aikin hajji ko zakka ko wani abu makamancin haka cikin ibadoji, sai sun fara muku wa'azi akan menene? Akan shirka, kar ku aikata ta, ku kaɗe ta Allah cikin bauta. Wannan shine.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan. Haƙiƙa mun ta da manzo a cikin duk wata al'umma da kasan mun taɓa yi a duniya. Al'ummar Annabi Nuhu, al'ummar Annabi Musa, al'ummar Annabi Isa, duk wata al'umma da kasan mun yi a duniya, Allah ya ce ba mu bar ta kara zuba ba sanda muka menene? Sanda muka turo masa manzo. Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum.
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Me ya faru?
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Allah ya ce inna lalle Musa Allah, wannan nunul azmati ne, nunul azmati wal kibriyai, wato nunun na girma da kuma girman kai. Allah ne kaɗai ya kai ya nuna shi wani ne, kuma ya nuna izza, kuma ya nuna girman kai, kuma a zauna lafiya ba abin da zai faru. Wala ya kafu uku baha, baya tsoron me zai biyo baya. Na fata an fahimta. Amma ni da kai daga mun fara nuna girma da isa, sai kaga an fara dankwafe ma, ana cewa wannan ba layin mu ba ne. Ina fata an fahimta. Da haka ya ce inna lalle musu Allah arsalna ilaikum rasulan, mu muka turo muku manzo Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama, shahidan alaikum, wanda zai shaida akan ku cewa kun bauta mun, ba ku haɗa da kowa cikin bauta ba. Wallahi annabi zai shaida ne a kaina akan ka idan da gaske mun bauta wa Allah din shi kadai. In dai ba ma zuwa gidan boka, in dai ba ma amsa malam gobe da nisa, in dai ba ma kaza ba ma kaza, to nan ne za mu samu shaidar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine shahidan alaikum. Amma idan ka tabbata kana abubuwan shirka, wallahi kar ka ɗauka wannan ayan za ta yi aiki a kanka. Annabi ba zai ma shaida ba, dan annabi baya wa mushrikai shaida. Ina fata an fahimta. Annabi baya shaida wa mushrikai. Shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka tura wa fir'auna manzo. Allah ya ce fa asa fir'aunur rasula, amma shi fir'auna sai saba wa manzon mu, yake masa da'a, shine Annabi Musa. Allah ya ce fa akhadnahu akhdan wabila, sai muka kama shi kama na bala'i, kamu na tashin hankali, kamu na masifa. Allah ka tsare mu daga kamun Allah. Allah ya ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Ta ya za ku tare wa kanku inda za ku kafirce wa Allah? Ta ya za ku tare wa kanku wata rana yaj'alul wildana shiba, wanda take sa jinjiri yayi furfura saboda bala'inta? Ina fata an fahimta. Allah ya ce as-sama'u munfatirun bihi, wannan ranar saboda bala'inta da tashin hankalinta, sama tana tsatsagewa ta daddare saboda masifarta. Kana wa'aduhu maf'ula, alƙawarin Allah gaskiya ne. Ina fata an fahimta. Mawaƙi yake cewa yawmal qiyamati law alimta bi hawlihi la fararta min ahlin wa min awtani, ko yawmun tashaqqaqat as-sama'u bi hawlihi wa tashibu fihi mafariqul wildani. Yace yawmal qiyamati, ranar tayin alqiyama, law alimta bi hawlihi, da ka san masifar da ke ciki, la fararta min ahlin wa min awtani, da ka guje wa garinku, ka guje wa iyalanka dan ka je ka bauta wa Allah. Kar ka bari wani ya bata ma lokaci ya kai ka ya baro ka. La fararta min ahlin wa min awtani. Yace yawmun tashaqqaqat as-sama'u bi hawlihi, rana ce wadda saboda tsabar masifar wannan ranar, as-sama'u sama, tashaqqaqat tana ainihin wato tsatsagewa, tana faffashewa, tana wargajewa, tana lalacewa. Ina fata an fahimci magana. Wa tashibu fihi mafariqul wildani, rana ce wadda saboda bala'in ta makwarkwadar yara, jama'a, makwarkwadar yara tana ainihin wato menene, tana fitar da furfura. An gane magana da kyau ko? Duk wannan me zai faru da bawa na masifa idan bai yi ba shine idan yayi shirka. In ka yi shirka, lalle kiyama ba za ta yi ma kyau ba. In ka haɗa Allah da wani, lalle kiyama ba za ta yi daɗi ba.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Na'am. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle Allah baya gafartawa idan ai masa shirka, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Yakan gafarta wa wanda ya abin da bai kai shirka ba bala'i. Wanda ya saba wa Allah, Allah zai iya yafe masa, zai iya ainihin wato kankare masa ko da ku a lahira ne. Amma ita shirka tun daga nan duniya ka tabbatar kun raba gari da ita, dan in ka je da ita lahira wallahi ba za a yafe ta ba. Haka Allah ya tabbatar. Amma duk girman sabo a lahira ma Allah na iya yafe shi, musamman idan haƙƙi tsakaninka ne da Ubangiji, ba tsakaninka da wani ɗan adam ba. In duk kowa ka biya shi, daga kai sai Allah ya saura, Allah zai ce to ni dama ban da buƙatar komai, je kana yafe maka. An gane magana da kyau ko? Je kana yafe mata fa aljanna. Amma wallahi in ka je da haƙƙin wani, to nan ne inda bala'i yake. Dama abu biyu ne malamai suka ce in mutum ya je da su lahira to zai wahala ya tsira, shine haƙƙin Allah na bauta mar shi kaɗai, da kuma haƙƙin jama'a da ka zalunce su. Waɗannan abubuwan guda biyu duk mutumin da ya kuskure ya je lahira da su, to gaskiyar magana zai wahala ya sha. Dukkan su ba mai sauƙi a ciki. Haƙƙin Allah dai shine shirka, shi kuma yayi alƙawari in dai an je da lahira to wuta balbal ne, ba maganar fita. Haƙƙin ɗan adam kuma Allah ba zai yafe shi ba sai shi ɗan adam ɗin ya yafe. To shi kuma ɗan adam a lahira Allah Allah yake ya damƙo wanda ya cuce shi, ko ba haka bane? Saboda loma na yanfa umalun ne wala banu illa man atallaha bi qalbin salim. Duk abin da ka je da lahira ba zai ma amfani ba, kawai aikin lada kake nema wanda zaka tsira da shi. Rana ce da uwa za ta guji ɗa duk yanda take son shi, saboda lokacin ba abin da ɗan zai mata amfani ko ba abin da za ta iya ɗauka ta bashi a lokacin. Shi yasa duk ƙauna ƙauna a ƙaunaci juna akan Allah, a ƙaunaci juna akan biyayyar Allah, kar a yadda a je lahira da matsala. In aka kuskura aka je lahira da matsala, duk wannan ƙaunar na rantse da Allah ba za ta yi tasiri ba jama'a. To shi yasa waɗannan haƙoƙi guda biyu da ni da kai mu yi ƙoƙari mu je lahira babu su a kanmu, mu sauke haƙƙin Allah na bauta mar shi kaɗai. Duk abin da za ka yi na ibada ka tambaya malam haka Allah ya ce, haka manzon Allah ya ce? To wannan shi kenan. Idan aka ce ma haka ne sai ka yi. Duk abin da ka san in ka yi zai ɓaro ma aiki tsakaninka da Allah, ka ce malam a gaya mu wannan tsakani da Allah haƙƙin wani ne ko haƙƙin Allah ne? In na shiga nan gurin na shiga gonar Allah ko yaya? Amma jawabi to shi kenan sai ka kauce ka tafi zuwa ga abin da yake na Allah ne kai tsaye ka bashi haƙƙinsa. Ina fata an fahimci magana. To wannan shine ka'ida. Amma idan mutum ya kauce wannan, ya ƙi ya amfani da wannan, ya je lahira, to lalle lamari ya duk wanda ya yi wa Allah shirka faqad dalla dalalan ba'ida, ko haƙiƙa ya bata bata wanda yake mai nisa. Allah
إلا إناثا.
Wa in yad'un
وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
La'anahu Allah.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Allah ya ce in tad'una, ba wasu kuke kira ba, illa inathan, face ma in tad'una min dunihi, in yad'una min dunihi illa inasan, jazakumullahu khaira. Ba kowa suke kira ba koma bayan Allah in ba mata ba. Ina fata an fahimta. Wato suna kiran gumakansu, ababen bautarsu. Wa in yad'una illa shaytanan, kuma ba kowa suke kira ba illa shaytan marida. Allah ya ce la'anahu Allah, Allah kuma ya tsine wa shaytan. Wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Shaytan kuma da aka tsine mar albarka sai ya ce to ba zai tsini shi kadai ba, ni kuma sai na kwasa cikin bayinka nasibar rabo mafruḍan wanda ka farlanta min ka kwasa min ya Allah. Shi yasa hatta shi shaidan ba zai ɗiba ba sai iya abin da Allah ya kaddara masa ɗiba. Na fata an gane, an gane magana da kyau ko? Amma ka yi addu'a kar ka zama cikin wanda za su zama rabon shaidan ne. Ka dage kar ka zama cikin waɗanda shaidan zai kwasa. Ka dage da addu'a da bauta wa Allah kar ka zama cikin rabon shaidan, domin shaidan yana nan yana ta yawo yanzu a duniya, yana ta kwasan rabansa, yana ta ɗiba, yana ta wasa, kamar yadda Allah ya faɗa masa a can wastafziz man istata'ata minhum.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah ya ce wastafziz man istata'ata minhum bi sautika, ka fizga daga cikin wanda ka ga dama, in ji Allah, bi sautika, da sautinka na waƙe-waƙe, na kaɗe-kaɗe, na raye-raye, na sarewa, na gidan DJ, na MP3, na wane ne, duk ka ɗiba, Kannywood series ko da wane ne, duk waɗannan mawaƙa Duka jakadun shaidan ne. Allah ya ce ka kwashi rabanka ta hanyar su. Wastafziz man istata'aka min man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika. Ka kai musu hari da dawakanka. Na fata an fahimta. Ma'ana ka je ka dan kwaso su, kai hari cikin sansanin su, tafi masallaci ka ɗebi rabanka, tafi gidan giya ɗebi naka, tafi gidan gala ɗebi naka, shiga Kannywood ka ɗebi naka, shiga duk inda ake shegantaka da inda ake abin arziki duka ka je ka ɗebi rabanka. Shine wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlika wa sharikhum fil amwali, kayi tarayya da su cikin dukiya, ya zama dukiyarsu ba sa samun ta ta yadda Allah ya ce, kuma ba sa kashe ta ta yadda Allah ya ce. Da Allah shaidan ya shiga cikin wannan dukiyar ko bai shiga ba? Shine wa sharikhum fil amwal, kayi musharaka da su, kayi tarayya da su cikin dukiyoyi, ya zama ta inda suke samu ba haka Allah ya ce ba, ta inda ma suke kashewa nan ma ba haka Allah ya ce ba. Shine wa sharikhum fil amwali wal auladi, shiga kai tarayyar su cikin 'ya'ya, ya zama su ta haihuwar 'ya'ya ba ta hanyar da Allah ya ce a haife su ba, sai dai ta gaban Fatiha. Da Allah duk ɗan da ya zo ba ta hanyar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ba, da Allah wannan shaidan ya shiga cikin lamarinsa ko bai shiga ba? Ya shiga. Shine wa sharikhum fil amwali wal aulad wa'iduhum, kai ta musu alkawarin za su samu jin daɗi, kai ta musu alkawarin ba matsala, kai ta riya musu a zuciyarsu su shantake kawai, su more, su yi abin da suka gada, ba abin da zai faru. Allah ya ce amma wallahi wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura, ba komai shaidan yake musu alkawari ba face rudi kawai. Ranar da suka gamu da Allah za su gane shaidan ya gama da su. Malam, idan Allah na magana wallahi dole ka saurare shi. Malam, kai ka san Allah ya san bayinsa wallahi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir.
يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Ala ya'lamu man khalaqa, Allah bai san halittarsa bane? Ya san waɗanda ya halitta, ya san suwa, ya san ya suke. Wa huwa al-latifu, shine cikakken masanin al'amura, shine al-latif, wanda ya san komai ciki da waje, al-khabir, wanda kuma yake bada labarin da ba wanda ya isa ya bada labari bayan nasa. In ya bada labarin abu to magana ta kare, ilaihil muntaha. Na fata an fahimci magana. To shine Luqman ya fara wa ɗansa da wannan magana ta ainihin wato shirka, wanda ita ce mafi girman zunubi, mafi girman laifi, kamar yadda al-Imam Zahabi ya kawo a cikin Al-Kaba'ir, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci miyagun ayyuka guda bakwai wanda suke halaka bawa, suke kai shi su baro shi. Daga cikin waɗannan miyagun ayyukan, Annabi Muhammadu ya ce na farko a shirku billah, yi wa Allah shirka. Ba abin da ya fi wannan bala'i. An gane magana da ke ku? Yawwa. Fa shirku fa hadarhu wa shirku zahirun zal kufru laysa biqabilil ghufrani. Haka mawaki ya ce, fa shirku fa hadarhu, ka nisanci shirka. Wa shirku zahiratun, ita shirka fa a fili take, hada Allah da wani shine shirka kawai. Duk abin da rabon Allah ne, haƙƙin Allah ne, ka ɗauka ka ba wani, to kayi menene? Da haka yace wa shirku zahiratun, yace the shirki laysa biqabilil ghufrani, shi fa ma abocin shirka to ba ma abocin a karɓi wato gafararsa bane in ya nemi gafara, sai fa idan ya tuba ya daina kuma ya je lahira ba mushriki ba, to nan ne kaɗai Allah zai saurare shi. Amma in sau dubu mushriki zai ce Allah ka yafe mun, kuma bai daina shirka ba, Allah za a yafe masa alaramma? Ba za a yafe masa ba. Shine magana cewa la yaghfiru an yushraka bihi din. An gane magana da kyau ko? To shine yake cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya tabbata daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar, haka Imam Muslim ya fitar, cewa lokacin da wata aya ta sauka, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Lokacin da wannan aya ta sauka, allazina amanu, waɗanda suka yi imani da gaskiya, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Domin kun ga a nan gurin Luqman ya ce wa ɗansa inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. To lokacin da wannan aya ta sauka, wato alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani kuma ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba. Ina fata an fahimci magana. To sai sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shakka ala zalika, Shaqqa zalika ala ashabi rasulillah, abin sai ya musu nauyi. Wa qalu, he suka je suka samu manzon Allah suka ce ayyuna lam yalbis imanahu bi zulmin. To indai haka ne, waye ne bai cakuɗa imaninsa da zalunci ba? Ai wane ya taba cutar wane, wane ya taba cutar wane, wane ya taba gaya wane abin da bai da daɗi. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace innahu laysa bidhaka, ba ana nufin irin shirkar da ku kuke nufi ba. Ala tasma'una ila qawli Luqman, ba ku saurari maganar da Luqmanu yayi wa ɗansa bane? Yace ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗana kar ka ainihin wato yi shirka ga Allah, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne mai girma. To wannan shirkar ake magana cewa waɗanda suka yi imani ko ba su cakuɗa imanin da shirka ba. Amma zalunci na ka cutuwa ne, ka taɓa zaluntarwa ne, ka taɓa cinyewa na haƙƙi, ka taɓa yin gulmarwa ne, ka taɓa yin bakar magana ga wani, ka taɓa aibanta ne, ai ba wanda bai taɓa yin wannan ba. To in aka ce masu irin wannan ba za su shiga wuta ba, amma kowa zai shiga, kuma in ya shiga ba zai fita ba. To don haka suka yi, annabi ya ce ba wannan ake nufi ba, ana nufin irin shirkar da Luqman yayi wa ɗansa nasiha a kanta, cewa kar ka yadda a zarge ka da cewa kana da irin wannan shirka ɗin ko kana da irin wannan nau'in zalunci. Allah ka tsare mu gabaki ɗaya. To shine yace inna shirka la zulmun azim. Sai Allah ya ce wa wasainal insana, haqiqa mun yi wa ɗan adam bi walidayhi, game da iyayensa mun masa wasiya. An gane ko? Mun yi wa ɗan adam wasiya game da iyayensa. Hamalathu ummuhu wahanan ala wahani, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa wahanan ala wahani, rauni bisa rauni, rauni na abin da ya shafi ɗaukar juna biyu, da rauni na wahalhalun ciki, da rauni na abin da ya shafi rainon cikin, da rauni na matsalolin da Allah ke jarrabar mata idan Allah ya jarrabe su da ciki. Ina fata an fahimta. Yau fari gobe tsumma, yau lafiya gobe ba lafiya, yau tana tofar da yawu gobe tana shinshinan shadda. Ina fata an gane. Yau tana cewa a kawo mata goruba ƙarfe 3n dare, gobe kuma ta ce a kawo mata iloka ƙarfe 12 na dare. Kaga rauni bisa rauni kenan ko? Yawwa. To gara gara shi makoci na yana tuwon madara, ina ga idan aka abin nan to shi zai bada nasa kason a lokacin, ba matsala. Makoci na nace, kuma makota na suna da yawa, ni ban ce na ba, to amma na ga kuna ta kallon alaran ma, ban san me dalili ba. An gane magana da kyau ko? Wahanan ala wahani. Sai Allah ya ce wa fisaluhu fi amaini, kuma sannan yaye wannan yaro a cikin shekaru guda biyu ne. Anishkurli, ni ka gode min ya kai dan adam, wal walidayka, iyayenka kuma ka kyautata musu. In kuma ka ga dama ka fassara shi shi ma da godiyar, amma ya zama nau'in godiyar da za a yi wa Allah daban, nau'in godiyar kuma da za a yi wa iyaye su kuma daban. Ina fata an fahimta. Ba su zama iri ɗaya ba, saboda kowanne da irin kala haƙƙin da Allah ya ɗora a bashi. Allah yana da haƙƙinsa, mutane ma suna da haƙƙinsu. Lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li rasulihi haqqun huma haqqani la taj'alul haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Ko Allah yana da haƙƙi, manzansa yana da haƙƙi, jama'a suna da haƙƙi. Waɗannan haƙƙoƙi ne daban-daban. Don haka la yakunu li ghairihi, irin haƙƙin Allah to baya zama akan wani kuma. Ina fata an fahimta. Huma haqqani, haƙƙoƙi ne guda biyu. La taj'alul haqqani haqqan wahidan, kar ku saka haƙƙoƙi guda biyu su zama ƙwaya ɗaya, min ghairi tamyizin wala furqani, ba tare da an rarrabe ko kuma an bambance ba. Ina fata an fahimci magana. To da Allah madaukakin sarki yace wa wasainal insana biwalidayhi, mun yi wa ɗan adam wasiya game da iyayensa. Ina fata an fahimci magana. Wannan Allah madaukakin sarki yayi irin waɗannan maganganun da yawa a cikin Alkur'ani, cewa yayi wa ɗan adam wasiya ya ainihin wato yi wa iyayensa menene? Ya yi wa iyayensa da'a.
الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
A wannan gurin kun ga Allah ya ce mun yi wa ɗan adam wasiya game da iyayensa. A nan hece ihsana, amma a can sai ya ce husna. Na fata an fahimta. Ya kyautata musu, ya musu biyayya. Wa in jahadaka ala an tushrika bi litushrika bi, wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun. Yace in kuma suka neme ka da kai maka kai min shirka akan abin da baka da ilimi a kansa, sai yace me?
Fala tuti'huma. Amma sai ce wa sahibuhuma fid dunya ilayya marji'ukum jami'an fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malu. Gare ni makomar ku take gaba ɗaya da kai da iyayen naka, kuma zan ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikata. A wani guri ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
واخفض لهما.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Rabbukum.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صادقين فإنه كان للأوابين غفورا.
Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinka yayi hukunci. Me ya hukunta? Shine alla ta'budu illa iyyahu, kar ku bauta wa kowa sai shi. Shi yasa zaka ga gahi nan guraren nan gaba ɗaya, gurare kusan guda uku nan da alaran ya kawo, da nan na cikin suratul Luqman, da wancan wanda ya ja, da wannan wanda ya gama ja yanzu, dukkan su da Allah ya magana akan yi masa da'a, yi masa bauta, kar a hada shi da kowa, kuma sai ya hada tare da yi wa iyaye biyayya. Shi yasa malamai suka ce a babu wato gurare masu muhimmanci da ya kamata dan adam ya gane girman iyaye sama da irin waɗannan guraren, saboda Allah daga ya gama magana akan haƙƙinsa sai biyo da haƙƙin suwaye? Haƙƙin iyaye. Yasa a cikin wani hadisi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa thalasu ayatin nazalat maqarunatin bi thalathin la tuqbalu wahidatin bi ghairi qarinatiha. Akwai wasu ayoyi guda uku a cikin Alkur'ani wanda suka sauka suna gwame da abubuwa guda uku, ba za a karɓi ɗaya ba sai ka zo da guda ɗaya. Ina fata an fahimta. Abu na farko Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Sai ya ce wa man aqama salata wa lam yu'ta zakka lam yuqbal minhu. Wanda duk ya tsaye da sallah kuma yana da dukiya bai ba da zakka ba, ba za a mai ba, ba za a karɓa masa ba. Abu na biyu ya ce Allah ya ce wa atiullaha wa atiur rasula, ku ba Allah ku ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa man ata Allah wa lam yuti'ir rasula lam yuqbal minhu. Wanda duk ya ba Allah amma sai ya ƙi wa Annabi Muhammadu biyayya, shi ma ba za a karɓi biyayyarsa ga Allah ba. Ina fata an fahimta. Guri na uku nan shine cikin suratul Luqman, anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Ka gode min ni dan adam kuma kai wa iyayenka biyayya, gare ni makomar ku take. Wa man shakara Allah, wanda ya gode wa Allah, wa lam yashkur li walidayhi, bai gode wa iyayensa ba, shi ma lam yuqbal minhu, ba za a karɓa ba. Da haka kowanne guda ɗaya sai ka haɗa shi da ɗan uwansa, kowanne guda ɗaya sai ka haɗa shi da ɗan uwansa. In ka kuskura kai ɗaya ba kai ɗaya ba, to ba za a karɓi ɗayan ma da kai ba. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Don haka a can ma sai ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Ko ubangijinka yayi hukunci kar a bauta wa kowa sai shi, iyaye kuma a kyautata musu. Sai ya ce imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma. Me yiwuwa ɗayan su ya kai matakin girma, ko ɗayan su ya kai matakin kaiwa munzili, ko ya kai matakin tsufa, baya ma iya magana, ko baya iya kaza, ko baya iya kaza. Ka san a lokacin ɗan adam yakan rikice, ya zama wani abin yana yin sa abnormal. Yanzu nan zai babanka zai ce kawo kaza, ka kawo, kuma sai sake daka ma tsawa ya ce ba na ce ka kawo kaza ba, to kar ka ja haushinsa. Ina fata an fahimta. Yanayi ne ya kawo shi haka, kai ma wata nan hanyar wannan yanayin zai kawo ka. In dai Allah ya barka dare, wallahi sai ka iso wannan yanayin.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa man nu'ammirhu, duk wanda muka bashi shekaru masu yawa, nuna kishu fil khalqi, sai mun nakasta shi a cikin halitta, ko dai ya rasa ji, ko ya rasa gani, ko ya rasa kafa, ko ya rasa idanu, ko kuma hankalin ya dan tabu. Shine nuna kishu fil khalqi. Allah ya ce afala ta'qiluna, ba ku da hankali ne? Aw kilahuma, sai ya ce fala taqul lahumu uffin, kar kai musu ce musu tir, wala tanharhuma, kar ka daka babanka tsawa. Yau an wayi gari mutane da yawa suna dukan iyayensu, suna zagin iyayensu, mutum ya bambanka babansa a shar. Kwanan nan akwai wani bidiyo da ya ta trending, wasu yara babansu fa ya rasu, amma suka kira DJ suka ce a kunna musu su rawa, suka yi ta tikar rawa. Ba ku ga bidiyon ba ya ta yawo?
Wai su hujjarsu shine lokacin da yake raye bai taimaki rayuwarsu ba. Gaskiya ne, haƙƙi ne akan dukkanin uba ya tsaya ya kula da rayuwar 'ya'yansa, ya kula da tarbiyyarsu, ya kula da rayuwarsu, ya kula da kaiwarsu da komowarsu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗannan 'ya'yan da muke haifa muna bazawa, ba ma tsawatar musu, ba ma ɗora su kan layi, ba ma kula da higarsu da fitarsu, muka bar su wasu suka kwahe su suka kangarar da su, ba mu tsaya muka yi abin da ya kamata ba. Na rantsi da Allah sai Allah ya tambaye mu. Kowanne uba ya kamata ya san wannan.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Wa quduha an-nas. Wannan ayar kowa ya haddace ta, kowa ya santa, babu wani fagen wa'azi da ba a karanta wannan ayar. Amma mutanenmu da yawa ba sa aiki da wannan ayar. Ba fa tsantsar karatu ne da rerawa shi ake buƙata fa mu dinga ji ba. Wallahi tallashi aiki ya kamata mu yi tukuru ka'in da na'in akan rayuwar 'ya'yanmu. Amma ya zamanto mujarradin karanta ayar da fassara ta muke ji, ba ma aiki tukuru wajen keɓo rayuwar 'ya'ya. Na rantse da Allah wannan abun ba zai kai mu tudun nasira ba. Ku lura ku ga annabawan nan kaf, idan ka bi su za a ga cewa sun yi iyakacin gwagwarmaya wajen keɓo wanda suke kusa da su, matansu. Ɗauki Annabi Lutu, za ka ga irin gwagwarmayar da ya yi da matansa, haka ne ko ba haka ba? Ɗauki Annabi Nuhu, yadda za ka ga yadda ya gwagwarmaya da ɗansa. Amma da ke abin ya fi ƙarfinsa, yana ji yana gani ɗan ya mutu kafiri. Abin da ake so shine ka yi iyayenka, kar ka ce sun fi ƙarfinka, a ƙarya ne. Da sun fi ƙarfinka da Allah ba zai baka su ba. Shi Allah baya baka abin da ya fi ƙarfinka, haka ne ko ba haka ba? Kawai sakacinka da rahin kulawarka shi zai sa su kangare. Amma in dai za ka tsaya ka jajirce, kana yi kana faɗa, kana yi kana nasiha, kana yi kana kai su masallaci, kana yi kana kai su gurin karatu, ka tsaya akan islamiyyarsu, ka tsaya akan haddarsu, ka tsaya ka haɗa su da abokan kirki, kana bincikar ina suka je, ina suka dawo. An ce wane ya taho masallaci, daga nan kuma sai aka je ya tafi wani guri, kana bincika ka gane ina ya je, wa ya tafi da shi, ina wa ya ɗauke shi, wa ya yawata da shi wani guri, kana bincikawa. To in kana wannan ba yadda za a yi su ƙarfinka. Idan ka tsaya sai Allah ya tsaya maka. In kai abin iyayenka sai Allah ya yi maka. To sannan sai ka hada da fada, sai ka hada da nasiha, sai ka hada da duka in ta kama. Na fata an fahimta. Duka wannan za ka yi, sannan sai ka hada da addu'a da fatan alheri. In ka idar da sallah ka sa su a addu'a, in kai qiyamul laili ka sa su a addu'a, in ka zo tarasi ka sa su a addu'a, in ka zo huɗuba ka sa su a addu'a, in ka zo kai kaza, kai sadaka, kai kyauta, kai alheri, ka ce daga cikin abin da yasa nake yin wannan, ya Allah ina da ƴaƴa, Allah ka albarkata mun ƴaƴan nan nawa. Ina da mata, Allah ka saka musu albarka. Ina da iyaye, Allah ka raba mu da su lafiya. To kana yin wannan, in Allah yadda Allah ba zai jarrabe ka da kangarewar 'ya'ya ba, sai dai jarrabawa. To ita kuma jarrabawa dama ta fi samun mumini, ta fi samun mai jajircewa, ta fi samun mai ƙoƙari. Yasa Allah ya fara jarrabar annabawa. Yanzu ka duba Annabi Nuhu, zaka ce rashin wa'azi ne yasa ɗansa ya kangare? Shine shugaban masu wa'azi gaba ɗaya, shine shugaban manzanni, amma ɗansa kafiri ne. Ba jarrabawa ba ce? To ita kuma jarrabawa in ta zo ba wanda ba ta samu. Ta ma fi samun mutanen kirki waɗanda suke tsayawa da gaske akan iyalansu. Kalna Annabi Lutu, ba irin wa'azin da bai wa matarsa a cikin gida, amma tana daga cikin munafukan da ta dinga cutar da shi. Mutanen kirki sun fi gamawa da jarrabawa. Saboda haka karkace yanzu ka duba ɗan gidan malam wane ne, amma ka duba yadda ya zama. A'a, ka masa adalci, ka je ka bincika ka ga wannan gwagwarmaya ya sha kafin ɗan ya kubuce daga hannunsa. Mafi yawancin mutane sai sun yi iyakacin yin su ne abin sai ya fi ƙarfinsu. Kuma Allah idan ya tashi jarabawar sai ya ɗora wa mutanen kirki wanda ake ganin su bayin Allah a cikin gari, a cikin anguwa, a cikin layi, sai a samu 'ya'yansa biyu ko 'ya'yansa uku ko ɗansa ƙwaya ɗaya ya zama ɗan shaye-shaye, ko ya zama mazinaci, ko ya zama ɓarawo mai saran mutane da tsiban kwaitara tsinana a cikin al'umma. To ya zai yi haka? Allah ya jarrabe shi. Da haka zaka je ka samu. Amma in kana karatu kuma kana zama da masu karatu, sai su ce maka ai annabawa amma Allah ya musu jarrabawar 'ya'ya. Sai a kawo maka kissar Annabi Nuhu da ɗansa, ko yadda Allah ya jarrabu wani annabin da ɗansa kangararre, haka kuma Allah ya jarrabu wani annabin da babansa kangararre. Annabi Nuhu ɗansa ne kangararre, Annabi Ibrahim ko babansa ne kangararre, ko ba haka bane? Annabi Lutu kuma matarsa ne kangararriya. Kaga ba inda Allah bai buga mana misali ba. Kai hatta mata a cikin gidajensu, Sanda Allah ya buga mana misali, alaramma, Allah ya buga mana wa daraballahu mathalan lil ladina.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Sai ya ce wa Maryama banata.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا، فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Kaga da Allah ya tashi sai fara bugawa masu imani misali, ina fata an fahimta, da matar waye? Wa daraballahu.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah da ya tashi sai fara bugawa kafirai misali, wa daraballahu lil ladina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Allah ya buga wa kafirai misali da matar annabi Nuhu da matar annabi Lut. Ina fata an fahimta. Kana ta tahta abdaini min ibadina salihaini. Waɗannan matan guda biyu Allah ya ce sun kasance a ƙarƙashin wasu bayina guda biyu salihai, shine annabi Lutu da annabi waye? Da annabi Nuhu. Ina fata an fahimci magana. Kaga kenan ahe tasirin matar annabi Nuhu ne ta sa ɗansa ma ya zama kafiri, saboda ita ma ba mutuniyar kirki bace. To sai zama ɗan da ta haifa ma, tun da ɗa ya fi alaƙa da uwar shi sama da waye? Sama da babansa. Da haka sai ta jayi ma sai ya tafi layinta. Kana ta ta hata abdaini min ibadina salih fa kana tahuma, Allah ya ce sai suka ha'ince su, sai zama ba suna. Wallahi ka yi addu'a Allah ya raba ka da munafukar mata wanda kake tufkawa ita kuma tana warwarewa. Ka yi addu'a, ka yi addu'a yadda ka ba da doka a gida, in ka fita haka za a yi, ba za a canja ba, ba za a munafurce ka ba, ba za a buga waya ta waya ko wasu waya ba. Ina fata an fahimta.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Yawwa. Daɗi na da alaramma. Alaramma fa ba shi da abin da ba shi da aya a kanta. Duk wani abu da ka sani alaramma yana da aya a kai. Shi yasa yake burge ni. Allah ya ƙara wa alaramma lafiya da imani, ya haɗa mu da shi a aljannar firdausi. An gane magana da kyau ko? Dole sai kana yi kana addu'a. Allah kulatar da wa kansu daga Allah ba na wani abu. Na fata an fahimci magana. Wa qila dakhulan nara ma'a dakhilina, Allah ya ce sai muka ce musu ko shiga wuta tare da masu shiga. Da Allah kuma ya tashi sai ya ce wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata fir'aun. Ka duba kuma da Allah ya tashi buga masu imani misali, sai buga musu da matar Fir'auna. Mijinta kafiri, shi ya ce ma shi Allah ne, amma ita mumina ce kuma. Ka ji wani ikon Allah. Su kuma waɗancan mazajen su annabawa, amma su kuma kafirai. Yasa abin ba daga wane da wane da wane ba ne kawai, in Allah ya ma ni'ima ne ya maka, in ya jarrabe ka ya jarrabe ka. Ita mijinta Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, duk ba abin da bai faɗa ba, amma kuma matarsa mumina. Idh qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna, lokacin da ya ce ta ce wa Allah, Allah gina min gida a cikin aljanna. Ina fata an fahimci magana. Shi yasa cikin hadisin Annabi Muhammadu, manzo Allah yake cewa kamula minar rijali kathiruna ko kafir, da yawa daga cikin mazaje an samu wanda suka kai makura wajen biyayya ga Allah. Yace amma cikin mata ba a samu ba sai ainihin wato Asiya matar Fir'auna ko da Maryam yar Imrana, sai ce da Khadijatu bintu Khuwailid. Sai ce wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadli saridi ala sa'irin ta'am. Yace bambancin kwana na Aisha akan sauran mata to kamar bambancin sarid ne akan nau'in sauran abinci. Sarid wani abinci ne wanda yake sai 'ya'yan manya da manya a wancan lokacin suke ci. Kamar wannan abinci kenan a yanzu. Jan nama ko faten nama ne ko shine sarid, fate fate na nama, gwate na nama.
Eh, Dr. Sani haka ya fassara sarid, Allah ya saka masa da alheri. To kaga abinci ne sai manya a lokacin ko? To mu yanzu kamar me kenan? Eh, mu ce kamar shawarma, shi ma akwai nama a ciki ko? Eh, kamar pizza ko? Pizza, kai, wani ya faɗi sunan pizza. Kai, anya ba kwa zagayawa kuwa? Ana zagayawa ko? Irin su naman ɗawisu, gaskiya wanda gaskiya kafin ka ga wanda ya yanka ɗawisu sai ka yi da gaske. To haka na Aisha take bambancinta akan sauran mata. Malam, na Aisha matar arziki ce, malam, matar kirki, masoyiyar Allah, masoyiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata an fahimci magana. To kaga duk annabawan nan sun yi iyakacin ƙoƙarin su. Annabi a Dawud, me ya faru? Lokacin da ya zo ya tara 'ya'yansa, nasiha ya dinga yi musu tun daga kan Annabi Yusuf har ƙasa, ba wanda bai wa nasiha ba. Ina fata an fahimta. Annabi Ishaqa haka ya dinga wa 'ya'yansa nasiha. Annabi Yaqub shi kan san da Allah ya ba da labarin sa ma a cikin Alkur'ani, am kuntum shuhada.
كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Kun gani, Allah ya ce am kuntum shuhada, ko kuna halarce ne, idh hadara Yaqub al-maut, lokacin da mutuwa ta halartowa annabi Yaqub, idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, lokacin da ya ce wa 'ya'yansa, me za ku bautawa bayana? Kun ga annabawa ba sa barin 'ya'yansu haka kawai, zama suke suna musu nasiha. Ina fata an fahimta. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimuna. Sanda ya tabbatar akan aqidar Allah da annabi suke, sannan ya kwanta ya da su ya bar su. To kai ma dolanka ka dinga zuwa da 'ya'yanka masallaci, ka dinga kai su gurin ta'alim, ka dinga zama da su kana musu nasiha. In sun yi abin da ba daidai ba, ka musu faɗa. In sun maimaita, ka ƙara. In suka ƙara, ka ƙara faɗa. In ta kai ga duka, ka ɗau bulala ka zuzzuge su, dan kana yi musu gatan gobe kiyama ne. Ina fata an fahimta. Bahaushe yana cewa ba za a kaza ba ta tona ne, ba ta tuntsirar da 'ya'yanta garin tone-tone don mugunta, sai don menene? Sai don nemo musu abinci. Za a ga kaza a juji tana ta haka, tana ta haka, can idan wani ɗan ya zo ta ba ta yarfa shi waya hakan nan. Haka ne ko ba haka ba? Ba ta ƙaunarsa ne ta mar haka? Ba rashin ƙauna ba ne, tana ƙoƙarin samo masa yadda zai rayu ne, shi kuma ya matso inda take. Kun gane magana da kyau ku? To dole sai an ɗauki hanyoyi na tarbiyya da hanyoyi na tsari da hanyoyi na gudanarwa wajen ganin cewa ana yi wa 'ya'ya tarbiyya. In ba haka ba, to gaskiyar magana muna da matsala. Kuma rashin waɗannan abubuwan da muka ambata, wannan shi ya jawo duk matsalolin da yau muke ciki. Mutane da yawa ba sa iya wa 'ya'yansu faɗa, ba sa iya zaunar da su su nuna musu. A wasu lokuta ma su suke ɗaure musu gindi game da wasu abubuwa. A wasu lokuta in sun yi taɓargaza, su suke zuwa su yi belin su. Haka ne ko ba haka ba? Su suke zuwa su karɓo su, su suke kashe kuɗi. Mutum ya wuni ya kwana a police station akan ɗansa da ya sare wa wani hannu, kuma ka je ka kwana ka wuni. Me yasa gobe in ya fito ba zai ƙara ba? Haka ne ko ba haka ba? Mutum ya kwana ya wuni a police station, ya je belin ɗansa ya sace wani naira miliyan 10 ko miliyan 5 ko miliyan 3. Mutum ya kwana a police station ya wuni, ya je shi a karɓo ɗan da ya yi wa wancan fyaɗe. Haka ne ko ba haka ba? Ko ya yi wa ƙaramin yaro fyaɗe. Don Allah, me yasa gobe in ya fito ba zai ƙara ba? Saboda ya fahimci kana ɗaure mar gindi, ka damu da shi. Ai ɗan da ake tsayawa shine wanda an tabbatar ɗan arziki ne, hafizan Alƙur'ani, hafizan hadisan Annabi Muhammadu, mai zuwa masallaci jam'i, ina fata an fahimta, nutsatse a anguwa, wanda ke amfanar da kansa, ke amfanar da gidansu, ke amfanar da ƙannansa, ke amfanar da iyayensa, ke amfanar da duk al'ummar musulmi. Wannan duk abin da ya shiga ciki, in tsautsayi ne, a iya shiga a fita a nemo shi. Haka ne ko ba haka ba? A ba da labari, wannan yaro da kuka gani ba mutumin banza ba ne, wallahi wannan abin tsautsayi ya same shi, wannan kaza, wannan kaza. A yi jawabi, a fito da shi, a ja masa kunne, a ce karka kara. Amma in ya mai da abin sana'a, ya mai da abin ɗabi'a, ya mai da abin hali, ya mai da abin yanayi na rayuwarsa, to wannan watsar da shi ake yi. Ka yi iyayenka, wallahi Allah ba zai kama ka ba.
Allah ba zai kama ka ba. Amma idan baka yi iyayenka ba, ka bar su suka yi ta abin da suka ga dama, to lalle kuwa za ka yi ba wa aya zakinta. To shine wasiyar da Luqman ya fara wa ɗansa, ya fara masa da maganar shirka. Shine Allah ya ce wa wasainal insani walidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini an shkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. To da Allah ya ce wa fisaluhu fi amai, yaye yaro a cikin ainihin wato shekara 2 ne. To sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana kan cewa wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Inni Muhalli shahi za mu ɗauka da Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shaharan, da ɗaukar cikin mutum da yaye shi.
لهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Allah ma ya isa haka, ba sai mun je ƙarshen aya ba, dan kai in an barka ayoyin nan ka dinga zubo mana su kenan. Allah ya saka da alheri. Wal walidatu, da kuma Allah ya ce su iyaye mata yurdi'ina auladahunna, za su shayar da 'ya'yansu haulaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a, shekaru guda 2 tur ga wanda yake so ya cika shayarwa. To bari mu yi wani lissafi da ni da ku. Allah ya ce yayan yaro a shekara 2, sannan ɗaukar cikinsa da yayi shi a wata 30. To yanzu kenan idan ka ɗauke shekara 2 a cikin wata 30, wata nawa zai saura? Wata 6. To da wannan ne malamai suka ce idan aka haifa maka ɗa shidanni, ba ana cewa bakwai ni ba, don aka haifa maka shidanni kai biyar ni ma malamai, wasu malamai suka ce wallahi zai iya zama ɗanka. Kawai a je a sa shi a kwalba a raine shi har ya yi ƙwari ya zo abu na, amma zai iya zama ɗanka ne, ɗa ne wanda yake na sunna, ba ɗa ne daga wani guri ba. Bi ma'anar wannan magana, da za ka auri mace watanta 6 cur, ranar na 6 sai ta samɓalo maka ɗa samɓale ne. To bes an ka akwai an ka Allah baka da mugunta kuwa an ka kai dishe inda aka yi maganar matsala sai ka tuntsire da dariya.
Wani ya aure sati 2 aure ya mutu, aka zo a gwada cewa da auren da komai sati 5 kuma ciki sati 5 da kwana 1, ya ce wala.
Shi ne ka tuno kake dariya. Abdullahi an ka ya tuno da wani mutuwar aure ne, ashe yake dariya. Bi ma'ana idan aka yi wata 6 da auren sai matar ta haihu, to a ka'idar wannan ayoyin guda 3 da muka kawo, ɗan zai iya zama naka, cewa ba ɗa ne wanda ya zo daga wani guri ba. Ina fata an gane. Wannan shine ka'idar da malamai suka tattauna. Ka tafi Ibnu Kathir da kuma shi wannan littafin da muke karantawa, Sahihu Tafsir Ibnu Kathir, zaka samu ƙarin bayani game da malamin yadda ya tattauna matsalar da kuma yadda ya bayani game da waɗannan ayoyin da muka ambata. Kawai babu lokaci ne da za mu shiga cikin abun sosai mu kutsa mu tattauna shi, shi yasa kawai muka yi lissafin a taƙaice cewa zai iya zama ɗanka. Don haka dai ɗa yana iya zama shi da ni kuma ya zama ɗan mutum ne, amma kuma wannan bai hana idan akwai zargi a yi bincike ba, saboda kar kowa matan su je haka su kuma su shantake su je su yi ta aikata batala, ko ba haka bane? Suna ta shigo da 'ya'ya. Don daga cikin abin da annabi ya tsawatar, ya tsoratar, ya antaya maganganu marasa daɗi game da mata shine matar da ta shigo da ɗan wani cikin gidan wani miji. Yana daga cikin abin da ya sa kuwa ga an sa idda da wane ne. Asalin hikimar idda fa shine salimatul rahim ko salamatul rahim, wato kuɓutar da mahaifa daga cewa akwai ɗan wani a ciki, a tabbatar cewa babu ɗan wani a cikin wannan mahaifar kafin a ɗaura mata aure da wani mutum daban. Shine asalin hikimar yin idda. Akwai hikimomi da yawa irin na magana sasantawa tsakaninta da mijin kafin idda ta ya kare. Haka ne alaramma? Yawwa, ta sasanta da mijin. Yasa a can ƙarshen suratul Talaq Waɗannan ayoyin sai ce la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Da ya zo magana akan yadda mace za ta zauna a gidan mijinta ta yi idda, sai Allah ya ce ba ku sani ba, ta iya yiwuwa Allah ya farar da wani abu kafin idda ta kare. Ina ma'anar wannan? Su daidaita da mijinta, dawo gidan mijinta, ina ta zauna a matsayin matarsa, ya dawo da ita. Ina fata an gane. To amma daga cikin hikimar shi ne kuɓutar da mahaifa cewa babu ɗan wannan mijin da suka rabu. To wannan yana daga ciki. Dan haka shari'a ta tsawatar ba ɗan kaɗan ba game da mace ta ɗauko ɗan wani ta kawo cikin gidan da ba namijinta ba, ko kuma ta dinga fita tana fasikanci da wasu mazaje, kamar yadda yau muka tsinci kanmu a cikin wannan masifa. Matan aure da yawa suna wannan shegantakar, suna munafurtar mazaje. Mazaje da yawa suna munafurtar matansu, suna zuwa suna fasikanci da wasu mutane, da wasu mutane, da wasu mata. Muna addu'a Allah ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu, ya sa ko mu gama da duniya lafiya. To jama'a, za mu dakata a nan. Muna da gudunmuwa da za mu karanta wanda aka turo, amma kafin nan muna marhaban lalai da manya-manyan malamanmu guda biyu. Mutum na farko shine Malam Musa Ibnu Khalid, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Babban yayana ne, ina dangantaka da hita jini, na sha gaya muku a nan, kuma yana daga cikin yan uwa, abokan arziki, abokan da'awa wanda ake gwagwarmaya tare da su. Malam Musa, Allah ya saka da alheri, barka da zuwa wannan ziyara. Sannan muna tare da Malam Abdulkadir Tabra, ya shi ma ɗaya ne daga cikin limamanmu na wannan masallaci, kuma ɗaya daga cikin malamanmu wanda yake ba mu gudunmawa a nan. Ya kuma gaskiya yana daga cikin malamai da muke ji da su ƙwarai da gaske. Allah ya kimsa masa hikima da basira da ilimi, Allah ya ƙara masa ilimi mai amfani mai albarka. Sannan dai ga har yanzu dai muna tare da shi DPO Musa Alai Safiyanu, a wanda yake zuwa kullum muke wannan tafsiri da shi duk da aikin da ke gabansa, kuma shine na DPO na babban menene division a garin nan, shine Gombe Division. An ce Gombe Division karamar commissioner of police ne shi ma, karamar headquarter ne ita ma ta police ko. To Allah ya saka da alheri. To sannan muna tare da Professor Aliyu Usman El Nafati, former VC na Gombe State University, kuma former MD na Federal Teaching Hospital Gombe, kuma ɗaya daga cikin babban manya-manyan kwamiti na wannan masallaci. Shi ma yakan samu halartawa musamman ranakun weekend, yakan zo a yi tafsirin nan tare da shi. Professor, muna ma fatan alheri da barka da zuwa wannan majalisi, Allah ƙara ma lafiya da imani. To za mu ɗan karanta ainihin wato abubuwan da muka samu, sannan sai mu ba wa koda shi Malam Musa, shi Malam Abdulkadir kullum ana tare, amma shi Malam Musa koda kalma biyu muna za mu so ya dan faɗa kafin mu rufe majalisi din. Wani bawan Allah ya turo ₦500, sai Jamila Sa'idu Kwami ta turo ₦5,000, sai wani bawan Allah ya turo ₦100, sai wani bawan Allah ya turo ₦1,000, sai Umar Abdullahi ya turo ₦500, ina fata an fahimta. Sai Bello Muhammad ₦5,000, Musa Muhammad ₦500, Majed Kayode Olayele Olayeye, wala haka yadda kuka ji din haka haka suka rubuta, ₦5,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Abdullahi Aliyu ₦1,000, wani ba suna ₦1,000, Umar Abdullahi naira dubu ainihin wato ₦500, sai Usman Lawan ₦1,500, wani ba suna ₦500, Abdulwahab Abubakar ₦3,000, Maryam Idris ₦500, Idris Adamu ₦200, Sani Ibrahim ₦200, Fatima Isa ₦500, Abba Abubakar ₦1,000, sai Nafi'u Salisu Sha'aibu ₦2,000, sai wata baiwar Allah ₦500, Sha'aibu Ibrahim ₦1,000, Yahaya Ahmad ₦1,000, wani bawan Allah ₦1,000, wani bawan Allah ₦1,000, wani bawan Allah ₦10,000, Allah ya saka masa da alkhairi. Sai wani bawan Allah ₦1,000, a Muhammad Aminu Kumo kai ₦1,000, sai Mu'afa Abdullahi ₦500, sai Haruna Sala ₦200, She Sha'aibu a Muhammad Sha'aibu ₦400, Isiyaka Muhammad, Isiyaka Muhammad ₦200 ko? Yawwa, ₦200. Ina gaba wanda na tsallake ban da ke ko? To madalla. To total ɗinmu wanda muka samu yau ₦40,000 da ₦600, Allah ya saka da alheri. Jiya kuɗinmu 1,318,265. Yau kuma idan an haɗa ya zama 1,358,265. Allah ya saka da alheri. Don haka za mu taƙaita a nan. Malam Musa Alaramma, ba mu aron kujera, Malam Musa ya zo ko da kalmomi guda biyu ya ɗan taɓa mana kafin lokaci mu yi addu'a insha Allah. Da Allah jama'a ya haƙuri, majalisun namu Allah ya masa albarka da manya-manyan baƙi, kuma muna jin daɗin haka. Sai a yi haƙuri, kuma kowa ya zo sai kaga akwai fa'idar da zaka tashi da ita idan ya ɗan yi magana. Muna fata Allah ya saka kowa da alheri. Na'am, bismillah, akramakallah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلام ربي عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Muna ƙara jaddada godiya ma Allahu tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda yake da iko akan dukkan komai da kowa, wadda bisa zaɓinsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a cikin wannan masallaci namu mai albarka, Masjid Miyatti, wadda Sheikh Adam Muhammad Albani yake karantarwa kuma yake gabatar da khutuba a cikinsa. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana baiwa bisa ga haɗuwa a cikin wannan masallaci a kuma daidai wannan lokaci mai albarka, tare da mutane masu ɗumbin albarka. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana albarka, ya lulluɓe mu da rahama, sai ya shigar da mu gidan aljanna. Ya ku ‘yan uwa, lallai ba abin da zan ce a wannan kujera ɗingimemiya da na ga ta yi min rigingim a gabana, sai dai in fara gabatar da addu'a wa malam bisa ga wannan alkhairi da yake yaɗawa a wannan majalisi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka masa da mafificin alkhairi, shine gidan aljanna. Ya ainihin jikan babanmu wanda yake shine Malam Muhammad Murtala, Ubangiji ya yi masa rahama, Allah ya gafarta masa. Ita kuma babata, mahaifiyarsa kenan, ina addu'a Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara mata nisan kwana da imani, ya ƙara mata lafiya. Allah ya yi wa zuriyarsa albarka. Wannan kwamiti na masallaci, jajirtattu da suke tsayawa ka'in da na'in, dare da rana, lailan wanharan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka musu da mafificin alkhairi. Bawan Allah da ya gina wannan masallaci, Ubangiji ya gina masa gida a gidan aljanna. Waɗanda ke kula da wannan darasi, kama daga ɓangaren hizba da ɓangaren midiya da dai duk wanda ke sa gudunmawarsa da al'ummar da ke zuwa su zanna su saurara, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka muku da. Wajibi ne idan mahaifinka ya ce maka yi kaza, wallahi ka tsaya a kayin abun kamar yana tsaye a kanka. In aiki ya sa ka kai, kana tsaye, yana tsaye a kanka, ko da baya nan, kai ko da bayan ransa. Ya ku ‘yan uwa, babu lokaci, amma wallahi iyaye ko sun mutu suna da haƙƙi a kayanmu, suna da haƙƙi a kayanmu. Idan ka dubi kisar Sa'ad bin Abi Waqqas da ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulallahi, mahaifiyata ta rasu, akwai haƙƙinta da ya rage a kaina?" Annabi ya ce akwai. Ya ce kamar me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka dinga yi mata addu'a, ka sadar da zumuntarta. Ya ce bayan haka fa ya Rasulallahi? Ya ce ka dinga yi mata sadaka. Ya ce, "Ya Rasulallahi, sadakar mai tafi buƙata?" Annabi ya ce sadakar ruwa. Sa'ad bin Abi Waqas ya zage sai da ya toni rijiya ya iso ruwa, ya ce, "Taraktu haza li ummi, ya Allah ka shaida wannan na barwa mahaifiyata." Mutanen kirki kenan, bayin Allah na gari, su ya dace mu dinga yin koyi da su. Saboda haka kowa ya ji tsoron Allah a kayan iyayensa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alheri. To mala, Allah ya saka da alheri. Magana da muka kakkawo da wanda malam ya ƙara kawowa ya ƙara jaddadawa, wallahi ba ƙaramin jan hankali suke mana game da mu'amala da iyayenmu. Kuma wannan zamanin da muke ciki, wani irin zamani muke ciki malam, in kaga abin da yake faruwa, wato abin babu daɗi. Akwai wani yaro fa, bulala ya ɗauko, irin yadda kai ɗa za ka ɗauko bulala, kai uba za ka ɗauko bulala za ka daki ɗanka, wallahi haka ya ɗauko bulala akan zai take uban shi, ana riƙe shi, ana riƙe shi da bulala wai zai daki babansa.
To wannan masifa da muke ciki ta wuce tunanin mutane. Mutane suna buƙatar waɗannan ayoyi kuma su ji tsoron Allah. Waɗannan ayoyin ba bakin mu ba ne. Wa wasainal insana, ba wani wanda zai ce bai taɓa jin wa wasainal insana ba, ko ba haka ba ne? To amma matsalar shine ba a aiki da abun. Tun sai ya ajiye ayoyin, sai je ya aikatar da abin da ya ga dama. Wai shi mai fushi ne, wai shi mai zuciya. To ma zuciya ne kai wa ubanka? Ka tafi Sambisa mana, ka je ka yi zuciyar a can, ko ka tafi dajin Zamfara sai ka je ka yi zuciyar a can. Kaga mun tabbata kana da zuciya. Amma a ce baban da ya haife ka shi za ka yi wa zuciya? To wannan yana daga cikin matsalolinmu. Muna addu'a Allah ya shirya da 'ya'yanmu. Allah kuma kada ya jarrabe mu. Ya Allah, yadda baka jarrabe mu muka wulaƙanta iyayenmu ba, Allah kar ka jarrabe mu 'ya'yanmu su wulaƙanta mu. Ya Allah, yadda ka ba mu dama ka shirye mu daidai gwargwado, muna gode maka akan biyayya ga iyayenmu. Wasu har muka rabu da su, wasu kuma har yanzu muna raye da su, suna mana addu'a. To Allah, ka yi mana irin wannan sakamakon duniya da lahira game da 'ya'yanmu. Allah ka sa 'ya'yanmu su ma su yi mana da'a. Wannan shine addu'ar da muke yi. Allah kuma ka tsare mu daga saba wa iyaye, ka tsare 'ya'ya daga saba wa iyayensu. Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu gama lafiya. Saboda lokaci za mu dakata a nan. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.